Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. Kada a manta danna mana subscribe kuma danna like na wannan bidiyon, kuma akwai wata tambaya aiki a cikin comment. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Sarki Ƙaraƙisu, babban sarki a sashen Ekwatora, ya kawo hari kurkukun Bango. Mun ga yadda kwamandoji ko kuma mu ce wazirai na Ikenga, wanda suka haɗa da Kana, wannan dattijo da aka saba ganinsa da shi, da kuma ɗaya hadimin nasa Daddara wanda ya samo a ƙarƙashin ƙasa, wanda ya samo takobin Yura Shira a wajensa, da kuma sauran ajiya da Amra Yakubu ya yi masa. Akwai kuma wannan basamudan mai suna Dennis Ururu, wanda ya ceci Ikenga tun yana yaro, tun a yaƙin nan na farko. Sannan kuma akwai wannan yaron wanda ake wa laƙabi da Bi Ururu, wanda shi ma Ikenga ya ɗauko shi a tsibirin Sido Ururu. Dukkaninsu su huɗu sun bayyana a sashen Ekwatora, sannan kuma babban sarki Ƙaraƙisu ya biyo bayansu. A daidai wannan lokaci muka ɗan koma kwana guda kafin wannan rana. Sashen Ekwatora, kamar yadda aka bayyana, yana da sashi guda shida, saɓanin doron ƙasashe guda bakwai da muke da su. Sashi na farko shine sashen Ekwatora da ke cikin doron ƙasa na biyu. Sashi na biyu shine a jikin doron ƙasa na uku, haka har zuwa na bakwai. Dalilin wannan bambanci shine babu sashen Ekwatora a doron ƙasa na farko. Sarki Ƙaraƙisu shine sarki mafi girma a sashen Ekwatora, kuma shine yake mulki a sashi na farko. A wannan sashi akwai wata fada mai girman gaske wadda ta kai nisan kilomita 100 daga farko zuwa ƙarshe. A cikin wannan fada akwai wani ƙauye wanda ke ɗauke da jinsin Samudawa. Dukkan wani Basamude baƙar fata yana cikin wannan ƙauye. A daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙauye mai suna Taldus, a cikin ma'aikatar ƙere-ƙere ta Sarki Ƙaraƙisu, sarkin na zaune akan kujera ya sa ma'aikatansa a gaba. Komai da ke cikin wannan ma'aikata da wannan gari ƙirar Samudawa ne. Wani ƙatoton mashi ne wanda girmansa ba zai misaltu ba a ajiye a tsakiyar wannan ma'aikata. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya kalli Sarki Ƙaraƙisu da yaren Samudanci ya ce, "Sarki Ƙaraƙisu, an gama, an kammala." Nan take wani murmushi ya zo fuskar Sarki Ƙaraƙisu. Ya taso daga inda yake ya nufo wajen da wannan ƙaton mashi ke ajiye. A tsakiyar mashin akwai ƙatoton gidan akwati da aka gina da jan ƙarfe. Sannan a gefe kuma akwai farfeloli guda 34. Kowace farfela tana da injina takwas a jikinta. Sarki Ƙaraƙisu ya yi tsalle ya faɗa cikin wannan akwatin jan ƙarfe. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya danna wani maɓalli inda ya kunna mashin. Nan take mashin ya fara ƙara mai razanarwa, ƙasa tana girgidi. Dukkan injinan da ke jikin farfelolin suka fara aiki, lamarin da ya sa farfelolin suka fara juyawa da gudun gaske. Bayan kimanin sa'a guda komai ya daidaita, sai kawai dukkan farfelolin suka haɗe guri guda suka cilla sama. Wani akwati ya yi sama, akwatin ƙarfen ya yi fitar burtu yadda ka san an cilla roket, ya doshi sararin sama yana keta hazo da kuma Sarki Ƙaraƙisu a cikinsa. Tun ana hangensa har aka daina. Bayan sa'a 7, wannan gidan ƙarfe ya fita daga jikin sashen Ekwatora ya fara shiga nahiyar doron ƙasa na farko. Nan da nan ɗalasimai da ke ba da kariya ga doron ƙasa na farko suka fito suka fara yaƙar wannan akwatin ƙarfe. Ba jimawa akwatin ya rugurguje, amma gab da zai tarwatse ya juye zuwa sinadarin yeni ya manne a jikin ƙafar babban sarki Ƙaraƙisu, inda ya ƙara masa gudu ya ci gaba da keta hazo. Ba jimawa Sarki Ƙaraƙisu ya kai kan bodar ƙasa ta farko, inda daga nan babu abin da ya rage masa sai ya faɗa cikin doron ƙasa na farko. Nan take dutsen Hajarul Ururu ya bayyana ya tare masa hanya.
A bayan dutsen wasu manyan ma'abota Ururu ne guda biyu suka bayyana, suka ɗora hannunsu a kan dutsen domin ƙara masa ƙarfi. Ko da ƙahon Sarki Ƙaraƙisu ya daki dutsen, sai sama da rabin dutsen ya tarwatse, amma nan take sirrin Ururu ya fita daga idanun wannan mutane biyu ya shiga cikin dutsen. Nan take dutsen ya haɗe ya koma yadda yake da. Sarki Ƙaraƙisu ya sa al'amudin sai ya daki dutsen a jere sau bakwai har sai da ya tarwatse, amma yana tarwatsewa kafin ma Ƙaraƙisu ya wani abu sai ya ƙara haɗewa. Nan fa aka fara yaƙi tsakanin Ƙaraƙisu da Hajarar Ururu. Ƙaraƙisu yana tarwatsa dutsen, shi kuma dutsen yana haɗewa. Wannan yaƙi ya ci gaba da kasancewa tsawon lokaci. To bari mu bar ɓangaren Sarki Ƙaraƙisu a nan mu koma ɓangaren Kana da Denis Ururu da Bi Ururu da Daddaru. Tuni kowa daga cikinsu ya gama haɗa bayanan da yake buƙata, babu abin da suke jira sai dawowar Ikenga domin su gaya masa. A halin yanzu suna masaukinsu kuma suna tattaunawa. Bi Ururu ya dubi Denis Ururu ya ce, "Wai yaya aka yi ka bari ya tafi shi kaɗai? Shi ne mutum mafi mahimmanci a duniya, amma ka bar shi ya tafi waje mafi hatsari, duk abin da ya same shi kai ne." Kai, Denis Ururu ya daka masa tsawa, ka fiye tsaurin ido. Lallai idan ka ci gaba da magana zan halaka ka, kowa ya huta. Kana ya sauri ya shiga tsakani. A'a, ba a yi haka ba, Denis. Kai Bi Ururu, babu ruwanka da Denis, kai kuma Denis, ko za ka yi masa wani abu banda zancen kisa? Bi Ururu ya harari Kana tare da cewa, kana tunanin zai iya kashe ni ne? To bari ka ji, ko za ku yi kama kama ba za ku iya kashe ni ba. Nan take aka ɓarke da kace na ci da cece ku ci. Ana cikin haka ne suka ji ƙugi daga samansu, kafin su ankara wata guguwa ta ɗebe su ta yi jifa da su. Wani abu mai tsananin girma ya faɗo ƙasa daidai inda suke, kai ka ce da masu aka jefowa. Wajen da abin ya duro ya yi mummunan rami. Ba su kaɗai ba, dukkan wanda ke kewayen wajen idonsa na kan ramin, suna ƙoƙarin gano menene, menene, me ya faru? Kamar wani abu ne ya faɗo, amma menene mai girma wannan abun? Dutse aka jeho ko kuma azaba ce ta fara sauka? Wannan maganganu su ne suke tashi daga mutanen da ke kewaye da wajen. Ana cikin magana sai suka ji abin da ya faɗo ya fara motsi. A hankali abin ya fito daga cikin ramin inda suka yi arba da Sarki Ƙaraƙisu. Ƙahon da ke gaban goshinsa na ƙyalli, babu ko alamun ciwo a jikinsa. Ya yi ajiyar zuciya tare da kallon sama yana jimami. Ya sa an yi shekara guda ana gina masa wannan mashi wanda zai yi amfani da shi wajen tarwatsa Hadarar Ururu, ya shiga doron ƙasa ta farko domin ganin abin da ke sama, amma abin ya ci tura. Yaƙinsa da Hajarar Ururu bai yi daɗi ba. Ya faɗo ƙasa inda bai zame ko ina ba sai sashen Ekwatora na shida, inda ya faɗo a kusa da Skana. Dukkan mutanen da ke wajen suka zube a ƙasa suka gaisuwa a gaban babban sarki. Shi kuwa Ƙaraƙisu ba ta kan masu gaisuwa yake ba, idonsa na kan Bi Ururu da Denis Ururu. Kallo ɗaya kacal ya isa ya nuna maka wannan mutum biyu baƙi ne, domin dai ɗaya daga cikinsu baƙaƙen idanuwa ne da shi, kuma kaf sashin babu mai baƙaƙen idanuwa. Ɗaya kuma basamude ne amma kuma farar fata, sannan kuma ba shi da ƙaho. Ko da basamude ne, ya kamata a ce baƙar fata ne kamar yadda Sarki Ƙaraƙisu yake, sannan kuma ya kamata a ce komin ƙanƙantar ƙaho a ce da yana da ɗan ƙaho a goshinsa wanda zai sa ya yi kama da samudawan da ke sashen Ekwatora. Amma wannan mutum biyu ba su da wannan abubuwa. Rai a ɓace Sarki Ƙaraƙisu ya dube su ya ce, "Me ya kawo ku ƙasata? Ban gayyace ku ba." Bi Ururu ya kalli Denis Ururu, idanuwansu da jikunansu ya fita daban. Ƙaraƙisu ya nuna Kana da Daddare ya ce, "Kuma baƙi ne, me ya kawo ku ƙasata?" Kafin wani ya amsa, Sarki Ƙaraƙisu ya ajiye zuciya ya gyaɗa kai ya ce, "Hukuncin baƙi a sashen Ekwatora kisa." Yana rufe baki ya ɓace daga inda yake bayyana a gabansu, ya kawo duka da al'amudin da ke hannunsa, al'amudin da ya amfani da shi wajen ruguza Hajarar Ururu. Kafin su ankara ya sheme su duk su huɗun a tare, inda tsananin ƙarfin dukan ya sa suka tashi sama suka nufi sashen Ekwatora gadan-gadan.
Sarki Ƙaraƙisu ya yi tsaki tare da girgiza kai, shi ma ya ɓace daga inda yake ya bayyana a cikin wannan ma'aikata da ke cikin fadarsa, inda ya umarci ma'aikatan da su harba shi zuwa kurkukun bango. Maimakon ɗazu da suka harba shi sama, a wannan karan sai suka harba shi ƙasa zuwa cikin kurkukun bango. Wannan al'amari ya yi sanadiyyar haɗuwar ɓangaren Sunusi da Skana, sai dai kuma ga Sarki Ƙaraƙisu a gefe riƙe da al'amudinsa zai yi hukunci. Wato dai a taƙaice, idan za mu ƙara bayani a nan wajen, za ka iya cewa dukan da Sarki Ƙaraƙisu ya yi wa Skana, duk su huɗun da al'amudinsa maɗaukaki, shi ne ya cille da su, kuma ba su zame ko ina ba sai da suka keta ta cikin bango suka shiga cikin kurkukun bango. Shi kuwa maimakon ya bi su da ƙafa, kawai sai ya je cikin maƙerarsa ya sa aka cilla shi zuwa cikin kurkukun bango. Lamarin da ya sanadiyar haɗuwar wannan ɓangarori guda uku. To a nan za mu ajiye ɓangaren Sarki Ƙaraƙisu mu koma gasar da ake fafatawa ta Ruhin Deba. Banda ɓangaren ƙofar gaskiya wadda Ahmad ya shiga, akwai ɗaya ƙofar wadda ake kira da ƙofar asali. A cikin ƙofar asali a nan ne duka ragowar masu fafatawar kamar su Ikenga suke. A daidai wannan lokaci Ikenga ya ƙaraso mataki na biyar, wanda daga shi sai mataki na ƙarshe, wato mataki na shida. A wannan mataki babu komai sai sahara iya ganin ka, wuta mai balbali wadda launin ta baƙi ƙirin ne na ci akan wannan sahara. Abin da ake so a wannan mataki shine mutum ya kai ƙarshen wannan sahara, wanda a nan zai tadda matattakala wadda za ta kai shi mataki na shida. Sai dai kuma kana ƙara yin gaba kana ƙara shiga cikin baƙar wuta. Wannan baƙar wuta ba wata bace illa wutar da Hidaya ke ƙone komai da ita. Wutar ta sa ake kiranta da baƙar wuta. Ikenga ya baza yanayin izzarsa ko ina, ya tabbatar babu kowa akan wannan mataki sai shi. Ikenga yana da fasahar lokaci wadda yake iya sarrafa lokaci yadda ya ga dama da ita, sannan kuma yana da aljani mai sarrafa ruwa, walƙiya da ƙanƙara ta hanyar hadari. Saboda haka yana bayyana ya kira ɗalasimai wanda suka sa akwatin ƙanƙara ya bayyana a kewaye da jikinsa, sannan ya zana wani hatimin akan ƙafafunsa. Ya fara tafiya taku ɗaiɗai yana tunkara inda wutar take. Duk sanda wutar ta daki akwatin ƙanƙarar da ke kewaye da shi, sai kaga tiriri ya tashi sama ya tokare da sararin samaniya. Idan akwatin ya narke sai Ikenga ya samar da wani. Haka abin ya kasance tsawon lokaci. Ko da ya fara yin nisa sai ya fuskanci cewa zafin wutar ƙaruwa yake sama da yadda ƙanƙararsa za ta iya ɗauka. Fatarsa ta fara canza launi tana komawa baƙi da shuɗi-shuɗi saboda ƙuna. Nan take ya samar da walƙiya domin kare kansa, amma tana bayyana baƙar wutar ta kewaye ta, inda walƙiyar ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus. Ka ji fa wuta mai ƙone walƙiya. Ikenga yadda ki ɗalasimin da ke ɗaure a ƙafarsa, wanda ya fara haske yana walwali. Take lokaci ya fara canjawa a kewayen inda Ikenga yake. Wajen ya yi duhu kai ka ce asubahi ce kafin ketowar alfijir. Wasu lambobi da rubutun Elburish suka fara sauka daga sama. Nan take Ikenga ya yi tafiya a cikin lokaci ya bayyana a ƙarshen wutar ba tare da wutar ta taɓa shi ba. Sai dai kuma yana bayyana ya ga kayansa sun zagwanye sun narke ƙasa, jikinsa ya bayyana tsirara. Idan ka lura sosai za ka ga akwai alamun tsufa a jikinsa. Wannan dalili shine yasa ba kowane lokaci Ikenga yake amfani da wannan fasaha ba. Ikenga ya buɗe zoben da ke hannunsa ya ɗauko sabbin kaya ya saka. Bayan ya kammala komai zai yi gaba. Bayan ya kammala komai zai yi gaba, zai ci gaba da tafiya, sai ya ji tamkar takubba kaifafa guda biyu sun cake masa a ƙirji. Yana waiwaya ya arba da wani saurayi ma'aboci baƙaƙen idanu zaune yana tanƙwashe da ƙafa yana kallonsa. Ga dukkan alamu wani ma'aboci baƙaƙen idanu ya daɗe da zuwa wannan waje, kuma yana zaune ne kawai yana jiran wani abu. Ikenga ya ja tinga ya tsaya cak suna kallon kallo da wannan saurayi. Sunan wannan saurayi Kaizadis Sa'ai Ururu, ɗan Yarima Dumaƙi Sukuyur Sa'ai Ururu. Babu wanda ya san yadda aka yi Kaizad ya zo wannan waje, sannan kuma Babu wanda ya san me dalilin zamansa a wajen, bai shiga mataki na shida ba, duk kuwa da cewa alamu sun nuna ya daɗe da zuwa. Bayan tsawon lokaci ana kallon kallo, Ikenga ya tabbatar Kaizadi ba shi da niyyar kula shi, sai ya wuce ya hau kan matattakalar da za ta kai shi mataki na shida, ya bar Kaizadi a wajen. Da haɗuwarsu da rabuwarsu daƙiƙa 60, babu wanda ya ce wa kowa ufa. A daidai wannan lokaci Hassani na tare da Elbinul a mataki na huɗu suna tattauna. Hassani ya gyaɗa kai cikin tunani ya ce, Ahmad ya shiga ƙofar gaskiya kuma tuni ya fara fafatawa da ruhin Heda. Idan ya yi nasara zai dawo ya wuce ta nan. Saboda haka ina ganin ba mu da buƙatar ƙarasawa mataki na shida. Elbinul ya karkaɗa kunnensa na dama mai tsayi yana mai cewa, fasaharka ta jini uku ta gano Ahmad ya shiga ƙofar gaskiya. Haka ne, saboda haka muna nan babu wata alama da ta nuna mana haka. Hassan ya gyaɗa kai tare da cewa, haka ne, fasahata ta jini uku sunan Talaidan, kuma da ita ne amfani na gano cewa a daidai wannan lokaci da muke Ahmad ƙofar gaskiya ya shiga ba ƙofar asali ba. Elbinul ya yi murmushi ya ce, lalle Laidan babbar fasaha ce, to amma a ce gaskiya ne a halin yanzu Ahmad yana can yana fafata da ruhin Hidaya, babu tabbas shi zai yi nasara, saboda haka idan muka jira a nan zai iya zama mana ɓata lokaci. Hassan ya yi murmushi ya ce, lallai ni na san Ahmad ne zai yi nasara, shawara ta rage naka, ka jira a nan tare da ni, idan Ahmad ya zo ya zamanto mu za mu fara tare shi mu ƙwace ruhin, ko kuma ka ƙarasa gaba ka haɗu da Kaizadi da Ikenga. Wannan shine abin da ya faru tsakanin waɗannan jarumai manya guda huɗu wanda suka daɗe da fara gasar kwana 4 kafin ma Ahmad ya shigo. Sai dai bambancin su kawai, su da suka zo ta ƙofar asali suka shiga, shi kuma Ahmad ta ƙofar gaskiya ya shiga. Bari mu koma ɓangaren Ahmad. Ahmad na tsaye cak suna kallon kallo da Hidaya. Ya yi amfani da Miyura, ya yi amfani da fasahar walƙiya ta suka, ya yi amfani da littafin takobi, amma duk da haka babu alamun nasara. Abin da kawai ya rage shine na girinkinsa. Kana da sauran wani abu ne a fannin izza? In ji Hidaya wadda ke tsaye cikin alkyabba da farar riga doguwa. Ga ta dai ruhi ce kawai, amma abin ya faskara ya gagara, an rasa yadda za a yi da al'amurinta. Ahmad ya ɗaga hannunsa sama ya dunƙule shi, inda wani jan hayaƙi ya fara fita daga jikin hannunsa. Lokacin amfani da nagirinki ya zo domin an kai shi bango, hayaƙin yana bulbula ya kewaye Ahmad, sannan ya yi sama ya tokare da sararin samaniya. Idan ka lura sosai za ka ga tsakiyar hayaƙin akwai dunƙulalliyar walƙiya tana ruruwa tana ambaliya. Hannun Aradu. Ahmad ya dunƙule hannun sai da ke iska, inda nagirinkinsa ta haɗu da sinadarin walƙiya. Ta haɗe a waje guda ta tunkari Hidaya, hatta iskar da ke wajen sai da ta fara daddaɗewa tana tarwatsewa saboda tsananin ƙarfin harin. Kai ka ce Ahmad duniyar gaba ɗaya zai tarwatsa. A karo na farko Hidaya ta zara ido ta matsa baya taku ɗaya, sannan ta dunƙule hannunta ta daki iska. Hayaƙi ruwan ɗorawa ya ɓulɓulo daga hannunta ya nufi Ahmad gadan-gadan. Ko da nagirinkin Ahmad da na Hidaya suka haɗu, sai ƙasa ta dare gida biyu, sama ta dare gida biyu, ɓari ɗaya ja ɓari ɗaya kuma ruwan ɗorawa. Iska ta fara daddarewa tana ƙara tana tarwatsewa kamar gilashi, sannan a hankali hadari ya haɗu, ruwa mai launin jini da ɗorawa ya fara saukowa kamar da bakin ƙwarya. Daga jikin Ahmad ƙatoton dunƙulallen hannun jan nagirinki da walƙiya ya taso ya haɗu da dunƙulallen hannun yalwar nagirinki daga Hidaya. Wato a taƙaice yaƙi ake yi daga nesa. Kowa yana aiko da nagirinkinsa a siffar dunƙulallen hannu. Idan nagirinkin Ahmad ta danno, sai ita ma ta Hidaya ta danno. Haka aka wanzu ana wannan fafatawa tsawon daƙiƙa 50 kafin daga bisani nagirinkin Ahmad ta zuƙe nagirinkin Hidaya zuwa cikin duniyar nagirinki. Nagirinkin Ahmad ta yi dishi-dishi kafin daga bisani ta ɓace. Ahmad ya ga abin da ya faru, kamar yadda nagirinkinsa ta zuƙe nagirinkin Hidaya zuwa wata duniya, haka ita ma nagirinkin Hidaya ta zuƙe izzar da ke cikin nagirinkinsa. A taƙaice dai nagirinkin Hidaya tana da fasahar zuƙe izza. Idanun Ahmad suka zazzaro cikin mamaki, ya ƙura Hidaya ido.
Mai sauraro ba lalle ya san mai hakan ke nufi ba, amma Ahmad wanda ya karanta littafin Takobi ya san cewa babu wani mahaluki da yake da Nagrinki mai zuƙe izza. Fasahar sarrafa izza fasaha ce wadda ake gadonta a cikin jinin Wilberforce kaɗai, kamar yadda ake gadar Ururu a tsakanin 'ya'yan gidan Ururu su kaɗai. Irin waɗannan fasahohi da ake gada a cikin jini da kuma fasahohin Nagrinki suna da bambanci. Ƙa'idar ita ce babu wata Nagrinki da ke da fasahar da ake iya gadonta. Misali, babu Nagrinkin da za ta baka damar sarrafa fasahar izza ko kuma Ururu. Wannan ƙa'ida an gaje ta tun a farkon lokaci, kuma babu wani mahaluki da ya taɓa mallakan Nagrinki mai ɗauke da fasahar gado. Wato dai za ka iya cewa fasahar gado zaman kanta take, fasahar Nagrinki zaman kanta take, kuma guda biyun ba sa haɗuwa. Wasu daga cikin malaman izza sun alaƙanta abin da allon ruhi, wato ɗan ƙaramin allon nan da ke cikin tsarin ruhin kowane mutum mai izza. An ce a ɓari ɗaya na allon a nan ake rubuta fasahar gado, a ɗaya ɓarin kuma a nan ake rubuta fasahar Nagrinki. Misali, Ahmad zai samu tambarin Miura ɓari ɗaya, a ɗaya ɓarin kuma zai samu Nagrinkinsa. An ce biyun ba sa taɓa haɗuwa. Wasu masana suna ganin cewa idan da ma'abota izza za su yi amfani da garinki su kwaikwayi fasahar gado, da tuni an daina gane su waye 'yan asalin ƙabila. Wannan ƙa'ida ita ce ta sa aka ya zamanto cewa tun farkon lokaci har zuwa wannan zamani wannan ƙa'ida ba a karya ta ba, domin kowane 'yan asalin ƙabila ya iya bambance su. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. A danna mana subscribe, a danna mana like na wannan bidiyo, a kuma yi comment da duk wata tambaya za mu ba ku amsa insha Allah ta'ala. Bisalam.